Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 41, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta ɓangaren su kuwa, Abba ne ya kalli mama ya ce, "Kina tunanin uwata har ta yi sako da za ta sa ta ce a mayar mata da aurenta juma'an nan?" Ta ce, "Ka bani zuwa anjima da daddare, zan dan bincika maka ita." Kai ya gida yana miƙewa shige ciki. Shiru tai tana tunani kafin ta yi murmushi. Ba wanda ya fi ta sanin halin Shatu. Ta san bata sauka ba, sai dai ba koyaushe ya kamata a biyo fushinta ta cutar da kanta ba, bayan ga abin da zai amfane ta. Miƙewa ta zuwa jikin windo ta ci gaba da kallon yadda yaran suke farin ciki tare da mahaifinsu. Ita uwa ce, tana da damar zaɓar wa ‘yarta abin da ya fi dacewa da rayuwarta. Bare ta yi imani har ga Allah Shatu na tsananin son Saif har yanzu. Ajiyar zuciya ta sauke tana ayyana a ranta. Zai iya da ita kenan, tunda har ya nemi a mayar da auren ba tare da saninta ba. Bayan ya tafi ta kira Yasmin take tambayar ta dama sun haɗu da mahaifinsu ne ran da suka fita. Ta tabbatar mata sun haɗa, har take zuwa mamansu ta kusa dukanta saboda hakan. Kai da gida nan ne ya mata faɗa mata cewa yana gina musu sabon gida kuma ya kusa gamawa. Murmushi kawai ta yi. Da dare bai dawo take faɗa mishi ita ma sun yi magana da Shatu. Ta amince za ta koma gidan mijinta. Ta san halin shi, ko da Saif alkhairin Shatu ne, farin cikinta da rayuwarta, in har bata amince da koma mishi ba, ba zai taɓa yi mata dole ba. Kuma ba ta so ya ga kamar ƙarya Saif ya mishi, saboda zai riƙe shi da hakan. Ya yi farin ciki sosai take nan take ta kira Saif ya ce ran Juma'a za a mayar musu da auren a babban masallacin Almannar. Murna a wurin Saif kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Kenan ba su tsaurara bincike ta ɓangaren ta ba. Ta ɓangaren Shatu kuwa, tunda daga kuɗin nan take neman layin shi, ya ki shiga. Da gangan ya sa ta a blacklist saboda bai shirya wa bala'in ta ba. Aiko ita kaɗai ta ƙaraci faɗanta, abin yana cinta a ranta. Tana yi tana saukewa kan Sharif kamar shine Saif ɗin. Daga baya ta so mayar mishi da kuɗin, sai kuma ta ga gwara ta ci ta ci banza, kuma ko me zai yi ba za ta koma gidan shi ba. Rayuwar Zariyan daɗi ya mata, hankalinta kwance, bata san wani da ake tuyawa ba har ana yi gobe Juma'a. Ta ɓangaren Saif kuwa, dama tun washe garin ranar da ya shigo Kaduna yasa aka tada mishi gini a wani filin shi da ke Malali. Kuma express ne ginin, haɗaɗɗe ne. Gabaki ɗaya rayuwar shi ji yake ba wanda ya kai shi farin ciki. Kowa a familin shi sai da ya san yana cikin farin ciki tsabar irin alkhairan da ya ta yi. Kullum sai ya je gidan Abba wurin yaran shi da Zaida ta ki komawa saboda yadda suka shaku da yaran. A taƙaice ya ji da ta san da maganar koma, amma banda uwar gayyar. Duk suka yi waya da mama tana so a bata Zaida, sai suka yi magana auren Hajja ma ta turo mama wasu ingantattun haɗaɗɗu magunguna daga Maiduguri ta mota da wani haɗaɗɗiyar humra da ya amsa sunan shi. Banda wanda Hajja ta haɗa ta ajiye tana jiran amarya. Har ya Amina Jidda sai da ta matsa wata tura mata nambar Saif ta bawa Sharif a lalle wai su zama abokai su ma. Da yake Saif ɗin ma ya ji labarin Sharif da irin taimakon da yawa Shatu wurin yawa Mujib, so mutuncin sosai Saif ke gani. Hakan yasa yana kiran shi suka jo ne inda yawa Sharif ɗin godiya sosai. Nuna mishi ba komai, ai takwaran da a yi mishi ma kawai ya ishe shi. Dariya suka yi a tare, wasa wasa cikin satin suka yi wani mugun jonewa kamar waɗanda suka yi shekara tare. To hali ya zo ɗaya, barkwanci, son hira, zolaya, duk haka suke. Idan Sharif ya sa shi a gaba da zolayar Zubi, sai Sab ya haɗa shi har da Yakumbo nan takaici, yayin da Sharif ke kwasar dariya idan Sab ya kulu. Tun Alhamis Sharif ya shigo Kaduna, a hotel ya sauka abin shi. In an ɗaura aure zai juya da Zaida saboda makaranta. Jida ta ce ba za ta zo ba sai in Shatin za ta tare. Su ma har yanzu suna gidan baba dan ba a ƙarasa ginin nasu ba. Kamar haɗin baki ya sarma ya duro kuma hotel ɗin da Sharif yake ya sauka, shi ma nan suka jo ne a masaukin Sharif suka sha hira, sai a nan Sab ke gaya musu yanda ya linke Shatu. Dariya da zolaya kam ya sha shi sai da suka ga ya koma abin tausayi. Kafin Sharif ya dafa shi ya ce, "Kar ka damu, ba za ka sha wahala ba, saboda ka yadda har gobe Aisha mai son ka ce ta gaskiya. Za dai ka gwaru dan fa mata hmm." Sai suka kuma sa dariya, murmushi kawai yayi. Babbar damuwar dama a ɗaura aure ne, daga igiyoyinta sun shiga hannun shi komai mai sauƙi ne, duk bala'inta za ta sauko.
Ita ma a ɓangaren ta yanzu ta shaka saboda kiran da yake damunta da shi yanzu baya yi. Ta lura ko sako ne ma ta tura mishi share ta yake, wanda hakan yasa ta kuma tunzura, tana ganin dama can ba wai san ta koman yake ba. Duk da tana waya da yayyinta da yan gidansu wasu da kuma da wasu da kuma siya kumbo da takwararta, ba wanda ya kuskure ya faɗa mata saboda mama ta hana. Ta tabbatar ko a ranar Juma'an ta kira abbanta ta ce bata san da zancen ba, sai ya wargaza auren, shi yasa ta ce kawai wanda ya kirawo ta. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 daidai aka maida auren Saifullahi da Aisha. Ran shi kalkama an sa shi a aljanna, har kuka ya roki Allah ya bashi ikon riƙe ta da amana, kar ya kuma zubar da mutuncin shi a cikin rayuwarsu. Tana zaune a falo riƙe da Sharif tana koya mishi zama. A daidai lokacin da aka shafa Fatiha, a daidai lokacin gaban ta wani irin mummunan faɗuwa da har ta saki Sharif ya faɗa a ƙasa. Bata sani ba sai da ya tsala ihu kafin ta da hankalinta. Da sauri ta daga shi tana jijjiga shi, sai dai yaron ya ƙi yin shiru. Juyin duniyar nan ta yi, amma Sharif wani irin kukan da ba sabon shi ba yake yi. Ai ita ma bata san sanda ta fara kuka ba. Dama haka take, in tana goye in yaro ya rikice ita ma rikicewar take. A irin wannan lokaci ne uban ke da amfani. Tuna hakan ya ƙara tunzura kukanta. Da sauri nan tana ta fito ta karɓe shi tana tambayar me ya same shi. Sai dai shi ta kasa magana. Wasa wasa zazzaɓi ne ya sauka mishi saboda ya bugu sosai, kasancewar ƙasar tiles ne babu kafet. Uwar ɗaki na ko asibiti za a kai shi, jikin nashi yayi zafi alamun zazzaɓi. Sai a lokacin wani tunanin asibiti ya faɗo mata, da sauri ta zarma mayafinta. Dama doguwar riga ce a jikinta. Ɗaki ta shiga ta ɗauki purse ɗinta da makullin mota ta fito ta karɓe shi ta ce ki kula da gidan. Har ta nufi ƙofa sai kuma ta tsaya ta ce zo ki buɗe min gate. Da sauri lantana ta wuce ta buɗe mata gate ɗin ta ja motar ta fice. Dama abokin abbanta ya nuna mata asibitin da ya kamata ta dinga zuwa. Nan ta nufa da sauri kuma a ruɗe ta shiga. Take nasu suka kira dakta, ganin yadda take zaka ɗauka an ce mata ya mutu ne. Cikin wannan ruɗanin sai bai kira ta ba tare da ta duba ba, kawai ta ɗauka. Jin yadda ce sallama tana jan hanci ne sa shi miƙewa tsaye daga zaunen da yake. A hankali ya fara taka yana bari inda Sharif suke. Shi dai a tunanin shi ta ji auren su da aka mayar ne ta tada hankali. A sayin ya ce kuka kike yi? Ai ko sai ta saki kukan tana dafa a ƙirjinta. Sharif ba lafiya, gashi sai faɗuwa gabana ke yi. Idanuwan shi ya limshe ya ce ki ta ambatan Allah, ala kukan yayi sosai, ke ma kika fara taya shi ko? Sanin hali ya ƙara ran shi. Shiru ta yi, sai lokacin ma ta san da wa take waya. Kawai jiye ta kashe. Limshe idanuwa ya kuma budewa. Sabuwar dalleliyar Prado din shi da ya saya jiya ya nufa, yana cewa Sharif da suke tsaye tare da suke tsaye, amarya ta yi kira, sai mun yi waya. A dari Sharif ya riƙe shi yana jefa mishi harara. Kayi kaɗan walla, ba inda zaka je sai kaga tafiyar kowannen mu. Kallon ya sare ya ce ko ba haka ba? Ya sare ce ai wannan ya ci uwar rainin wayo. In gaya ma ba matsalar shi ba ne, in mun ga dama mu mutu a hanya, tunda ai shi burin shi ya cika. Dafa goshin shi kafin ya ce okay, to mu je, kowannen ku ya kama gaban shi sai in tafi. Please ku hanzarta. Sharif ne ba lafiya kuma Hayati tana iya ba ta iyawa da riƙe kanta in yaro ba shi da lafiya, zama take yi ta kuka. Sharif ya ce Allah ya cece ka saboda ƙaramin soja, tafi Allah ya tsare. Sai da ya shiga motar ya tayar kafin ya ce da ma baka sake ni ba da duk sai kun ci bugu. Bai karasa bai ja motar da gudu yana dariya. Sharif gidan Abba ya je, bayan sun yi sallama da ya sai ya kama hanya. Zaida ya ɗauka suna har da kuka. Zaida karan kanta da kuka da komai lallaba ta suka wuce bayan mama ta haɗa mata 19 ta arziki. Kafin ya isa sai da ya kira ya Amina, bayan sun gaisa yake tambayar ta address ɗin Shatu na Zaria. Nan ta ce ya bata minti 5 ta kira mama. Bayan mintuna ta turo mishi text ɗin address ɗin. Ai kuwa nan ya ƙara motarsa gudu, da yake ba wani nisa ba ne, nan da nan ya isa. Sai da ya tsaya gidan ya ƙwanƙwasa, nan tana ta buɗe suka gaisa. Kasancewar ta san shi ya tambaye ta inda Shatu take, ta ce mishi suna asibiti, sai dai bata san suna asibitin ba. Da wayar shi ya tracking location ɗinta, nan ya ga suna asibitin. Motar shi ya koma ya ja. Tunanin mahaifiyar Zubi ne ya faɗo mishi. Tuna kwana 5 da suka wuce ta kira shi tana tambayar shi Zubaida. Nan ya bata labarin abin da ya faru.
Gafarar shi ta dinga roƙa akan ya yafe wa Zubaida. Shi ko ya ce ba zai yafe mata ba saboda ta mishi wani rauni da har abada ba zai goge ba, dan ba zai taɓa manta irin wulakancin da ya wa Shatu ba. Labarin abubuwan da ya faru ta bashi, ko digon tausayin su bai ji ba. Ta ce mishi ta koma ƙauyen su, abinda za ta ci ma gagarar ta yake, taimake ta ya fito mata Zubaida, in ya so ya tura mata ita ƙauyen su, ba dan halinta ba. Saboda yadda take magiya da kuka ya sa ya amsa mata. Nan ya kashe waya ya kira police station din Abuja. A take suka ce mishi an ajiye ta, ba wani wanda ya neme ta. Sannan kisan nan dai da hannunta dumu-dumu an tura ta prison, duk da ta yi hauka tuburan kafin shigarta. Ba tare da ya ce komai ba ya kashe, ya kira uwar ya faɗa mata. Yana gama faɗa ya kashe wayar shi, ya blocking ɗinta tare da goge number. Murmushin takaici ya fili ya furta, "Yanzu ina amfani da abubuwan da kika yi, duk wani faɗi tashi na ganin kin raba mu, kin mayar da farin cikin mu bakin ciki. Daga ƙarshe gashi muna tare, za mu ci gaba da farin ciki, ke kuma kina ina?" Kwafa yana cewa a zuciyar shi, tabbas ya kamata mata masu irin wannan hali naki su tuba su koma wa Allah, dan ba abin da ke ƙarshen su irin tarin bakin ciki da nadama. A daidai lokacin ya isa asibitin, ya fakin ya fito. Da gaskiyar farar gizna ce a jikin shi, ya cire babbar rigar da hular ya zuba su a mota. Kafafuwan shi sanye da bakin takalmi hakko ba mai bala'in kyau. Gashin kan shi sheki yake tsabar gyaran da ya sha na ɗaurin aure. Yana wulwula mukullin mota hannun shi, ɗaya hannun nashi a aljihu, ya nufi cikin asibitin. Direct ɓangaren yara ya nufa yana jan ƙananan tsaki na yadda 'yan mata ke bin shi da kallon burgewa. Tun daga nesa ta hange shi, sai daga wanta ya faɗi. Rinsa idanuwanta ta yi, me ya kawo shi? Duk da bata wani kalli fuskar shi ba, amma daga yanayin tafiyar ta san nawaye, ko da kuwa cikin mafarki ne. Shi ma ko ya ganta, hakan ya sa ya kura mata ido, sai kuma ya kalli gefe da gefenta. Wani irin kishi ne ta so mishi yanda ta saka mayafi. Duk ya bayyana rabin bakin gashin kanta, sannan a bayar mai shape ce wanda ya zauna mata, za ka yi tunanin budurwa ce saboda yadda take da jiki mai kyau ainun. Yanda yake tako kafa shi zuwa gare ta, haka zuciya take bugawa kamar akai yake tafiya. Kan ya ƙaraso, turaren shi ya bule inda take, sai da ya matso kamar zai shige jikinta, bata ankara ba sai hannayen shi ta ji a saman kanta, ya ja mayafin ya gyara mata. A zabura ta matsa baya tana watsa mishi rara da idanuwan nan nata. Wani munafikin murmushi ya saki cikin wata irin murya ɗin shi ya ce, "Hello Hayati." Idan dutse ya motsa to Shatu ta motsa. Sai banka mishi rara take, bai kuma kula ta ba sai idanuwan shi da ya zuba mata wanda yake sa ta jin bata kyauta ba. Da kanta kuma ta ɗago ido ta ce, "Ina yini?" Wani murmushi ya saki da ya ja mata faduwar gaba, da sauri ta kau da kanta. Ya ce, "Lafiya kalau amarya." Shiru ta mishi tana juya zancen amarya da ya kira ta da shi. Maganar dakta ne ya dawo da ita hankalinta, ya ce, "Ku ne iyayen Sharif Saifullah?" A tare suka ce, "Imu ne." Sai ta kalle shi, ita fa har yau bata manta zargin da ya mata ba, sai dai ta yafe mishi da jimawa. Bayani ya musu akan ba wani matsala ba ne, zazzaɓi ne ya sauka mishi saboda kukan da ya ta yi wanda ba sabon shi ba ne, sannan ya haɗu kuma da buga kanshi da yi. Yanzu ya musu yar miƙa musu takardar magani, ya ce su saya sai su wuce. Karɓar Sharif ɗin ta yi daga hannun nasu ta fito rungume da shi. Bata gama sai tashi a jikinta ba ta ji an zame shi, har tsorata ce ta ɗago, sai ya kashe mata ido. Bata san sanda ta tsaki ba, ai ko ya waro idanuwan shi kanta. Karɓar fefar ta yi ta gaba ba tare da ta jira shi ba. A baya bi ta har pharmacy ɗin asibitin ta sayi maganin. Cikin tsare gida kar ma ya ce zai gwada ba ta kuɗin. Bayan bata ta fito, ya kuma biyo ta har wurin motar ta. Mika mishi hannu ta yi, "Ba ni shi." Ya ce, "Ba zan baki ba." Bata kuma magana ba ta buɗe motar ta shiga, ta ja shi ma tashi mota ya shiga ya ajiye Sharif akan sai ya ja motar ya bi bayanta. Tana fakin yana yi. Ran na haɗe ta nufo shi, "Wa kai me damuwarka da ni da zaka sani a gaba kana bi na? Yalo na yi rayuwata, ban zo garin nan ba don ka takura min." Zagaye ta ya nufi cikin gidan, a baya ta bishi tana zuba masifa, sai dai ko kula ta bai yi ba. Sai da ya miƙa lantana Sharif da ke bacci ya tabbatar ta shige ɗakin da take kafin ya fusgo hannunta sai cikin ɗayan ɗakin da ya tabbatar nata ne. Ai cike da bala'i ta fusge hannunta tana cewa, "Wai me yake damun ka ne?
Aurenka ne kaina da zaka dinga taɓa min jiki duk sanda ka so, ko kuma mahaukaciya ka maida da tun ɗazu nake magana kayi mun banza? Abin da ya mugun bata mamaki, bata ƙarasa ba ya haɗo ta ga baki ɗaya rungume ta. Abin yayi matuƙar firgita ta, wani irin iskanci ne wannan, me ya hau kan shi? Gabaki ɗaya ƙarfinta ta sa ta tura shi tare da ɗaga hannu za ta tsinka mishi mari, sai kuma ta kasa sauke hannun, kawai ta fashe da wani irin kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa.